A yayin da ake zaman kotu a game da tuhumar da ake wa Nnamdi Kanu a yau a babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja, an samu ɓangaren masu zanga-zanga biyu waɗanda wasu ke cewa su suna neman Najeriya ta ci gaba da zama ƙasa ɗaya dunkulalliya, inda a wani ɓangare kuma wasu ke cewa a saki Nnamdi Kanu domin ba laifin da ya yi. A wannan ɓangare dai muna da waɗanda ke ta fafutuka ko zanga-zanga ne na ganin cewa an bar Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya, tsintsiya ɗaya, maɗaurin ki ɗaya. A bayan waɗannan mutane da kuke gani, za mu magana da jagoran su wanda shine jagoran wannan ƙungiya ta One Nigeria, wanda ke fafutukar neman Najeriya ta ci gaba da zama tsintsiya ɗaya, maɗaurin ki ɗaya. Kuna dai ganin yadda ake ci gaba da nuna cewa kamata ne Najeriya ta ci gaba da zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya a matsayin ƙasa ɗaya dunkulalliya, duk da cewa akwai wani ɓangare kuma waɗanda suke a wannan sashen. An jima kaɗan za mu kawo muku waɗanda ke zanga-zangar cewa dole ne a ce a saki jagorarsu, wato Nnamdi Kanu, wanda ke tsare a hannun hukumar tsaro ta farin kaya, wato DSS, kafin aka kawo shi kotu a yau. To nan ba da jimawa ba za mu yi magana da jagoran wannan tafiya wanda ke neman Najeriya ta ci gaba da zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya.
The Nnamdi Kanu gets a speedy trial. Let them try, let them speed up this trial so that we can turn this page.
To ranka daɗe, ko za ka dawo nan gefen? Ko za ka fara da gabatar mana da sunanka? Ka fara da gabatar mana da sunanka.
President One Nigeria Group.
Na'am. To me ya kawo ku nan kafa yau?
Abin da ya kawo mu nan, mun zo ne na farko mu tabbatarwa da ƙasarmu, kamar yadda ake cewa we pledge to Nigeria, to mun zo mu yi redeeming pledge ɗinmu wa ƙasarmu, mu nuna wa ƙasarmu soyayya, kuma mu tabbatar da cewa mun faɗa wa duniya, kuma mun ba ma waɗannan alƙalai da suke waɗannan shari'o'i goyon baya, su tabbatar da cewa sun yi ƙoƙari sun tabbatar da an yanke hukunci a kan wannan mutumin, saboda mu samu mu wuce wannan wajen a cikin tarihin ƙasar nan, saboda kowa ya riga ya tabbatar da laifin shi. Wanda yake waje ma da ba alƙali ba ne da ba komai ba ne ya tabbatar da laifin shi. Ko cikin kwanan nan sun je sun faɗa cewa duk wanda ya national anthem na Najeriya a ƙasar kudu cewa za su kashe shi, kuma sun kashe mutane, sun kashe Ahmed Gulak, sun kashe Professor Akunyili, sun kashe 'yan sanda, sun kashe sojoji, ba abin da ba su yi ba, kuma shi yake sa su su. To saboda haka a yanke mishi hukunci. Shi ya fi Professor Akunyili ne ko ya fi Ahmed Gulak ne ko ya fi 'yan sandanmu ne da aka kashe? A yanke masa hukuncin da ya kamata.
Na'am.
Lokaci ya yi mu wuce wajen.
Na'am. To a yayin da ake ci gaba da zaman sauraron wannan kara da aka ce za a ɗauki kaman kusan kwana 3 ana yi kenan, menene fatarka ga wannan zama da ake yi?
Fatana shi ne a samu a yanke hukunci cikin kwana 3.
Na'am.
Fatana shi ne a samu a yanke hukunci cikin kwana 3 saboda a wuce wannan wajen.
Na'am, mun gode ƙwarai da gaske. Ko akwai waɗanda za su ƙara magana a cikin ku? Ba komai, zan yi translating. Kuna dai ji yadda lamarin ke kaya a nan Titin da ya ratsa zuwa ga babbar kotun tarayya da ke Abuja nan, inda akwai bangarori biyu, wanda akwai waɗanda ke zanga-zangar cewa Najeriya ta ci gaba da zama ƙasa ɗaya dunkulalliya, inda akwai wasu ɓangare da ke goyon baya ga shugabar haramtacciyar ƙungiyar IPOB mai fafutukar kafa ƙasar Biafra. Za ku dai ci gaba da jin abin da ke faruwa a wannan kafa a yau, inda za mu yi magana da sauran mutane da ke kan wannan batu na shari'ar Nnamdi Kanu da ake zaman sauraro ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Binta Nyako a yau.
One nation, one nation, one nation. Wazobia, Wazobia, one house.
That they have a listening ear.
Wazobia, one house.
We voted for change, and we want to see the change.
One house.
And the change is what we If we don't believe in the unity of Nigeria, it means you don't even believe in yourself.
One house. One house.
You don't even believe in what you fake to believe in. You don't believe anything Nigeria. And that is why we are gathered here today. That the only way forward for Nigeria is not sectionalism, it's not referendum, it's not restructuring, it's a unity, united Nigeria. United we stand. If we don't stand united, we are going to become slaves in our own country. You remember what happened in Sudan and other African countries that allowed themselves to be used by external and internal forces to destroy the structures of governance. Today, we will not allow it. And that is why Nnamdi Kanu today is in court. The IPOB, as you know, has been designated as a terrorist organization.
Na so, na terrorist.
Therefore, anybody that represents IPOB is a terrorist. Nnamdi Kanu is a terrorist.
He's a terrorist.
We are not going to bend words. We are not going to try to make it look sweet to the ear of those that want to hear. He's a terrorist and therefore cannot be bailed. We are here to say that the court cannot grant him bail for any reason. He must face his judgment, and we are encouraging
One Nigeria, one nation. One Nigeria, one nation. One Nigeria, one nation. One Nigeria, one nation.
This must serve to warn all other people that have intentions to come and destabilize Nigeria. Today, Sunday Igboho is chilling somewhere and he cannot come to Nigeria. So Nnamdi Kanu is here and is here to answer his crime. His crime is terrorism.
Hausa, Yoruba.
That is in the laws of the Federal Republic of Nigeria. Thank you and God bless you.
Thank you. Kamar yadda kuka ji.
Sunday Atta, I am the co-convener of this organization.
Kun dai ji yadda wani daga cikin jagororin wannan ƙungiya ta One Nigeria, wato Sunday Attah, ke cewa su sun zo nan kafa ne don ganin Najeriya ta ci gaba da zama a matsayin tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, duk da cewa ana kan zaman sauraron ƙarar.